أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنصتوا رحمكم الله.
والأخبار كثيرة صحيحة في رؤيته صلى الله عليه وسلم الملائكة والشياطين.
Ana magana akan ƙarfin hawas na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kaifin hankali na masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da irin abubuwan da ya gani wanda wani mahaluki bai isa ya gansu bai zauna lafiya. Aka ce wal akhbaru kasiratun, labarai ko hadisai suna nan da yawa, sahihatun wanda suke ingantattu, fi ru'yatihi sallallahu alaihi wa sallam al mala'ikata wash shayatina, a cikin irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga mala'iku ya ga shaidanu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga shaidanu, aljani kenan. Don akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kama wani aljani, ya ce ba dan addu'ar ɗan uwana Annabi Sulaimanu ba, da yadda na kama ka yau ɗaure ka zan yi a gindin wannan dirkar, sai gobe da safe in ba yara ƙanana su yi wasa da kai a cikin garin nan. Amma dai tunda Annabi Sulaimanu ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, da kaga yadda za a yi da kai. Eh, to annabi ya ga mala'iku ya ga shaidanu.
ورفع النجاشي له حتى صلى عليه.
Haka kuma daga cikin ƙarfin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an ɗago masa Najashi har ma yi masa sallah. Najashi yana Habasha, annabi na Madina. Ya ce ana zaune a majalisar annabi saboda ƙarfin gani na manzon Allah, ya ce kai ku tashi ga Najashi ya yi wafati, ku tashi bi masa sallah. Aka yi masa sallah daga nan Madina, ita ce salatul ghaibi da aka yi, annabi ya masa sallah.
وبيت المقدس حين وصفه لقريش.
Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga Baitul Muqaddasi lokacin da yake sifanta shi ga Quraishawa, lokacin da ya Isra'i da Mi'raji. Quraishawa annabi ya gaya musu ya je Baitul Muqaddas ya dawo jiya da daddare, musu yadda ba. Sai Sayyidina Abubakar ya zo aka karanta masa, aka ce ga abin da abokinka ya ce. Ya ce in dai shi ya gaya muku na yadda, bara ma in je wajensa don in tabbatar da cewa shi ya faɗa. Sai dana Abubakar ya je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ya Rasulullah ga abin da na ji suna faɗa, kai ka gaya musu? Ya ce haka ne Abubakar, ni na gaya musu. Ya ce to ni daman na gaya musu cewa in dai kai ka faɗa na yadda, amma Rasulullah wata dama nake so a bani guda ɗaya a sifanta mana yadda Baitul Muqaddas yake. Shi kuma annabi tafiya ce ta dare yayi, ba kalle-kalle aka tsaya ba, ba wani abu ba, kuma bai san za a yi wannan tambayar ba. Amma sai dana Abubakar dai wannan tambayar sai annabi ya sunkuyar da kansa, sai Allah ya yi wahayi aka aiko mala'ika Jibrilu. A wani kaula aka ce ɗauko Baitul Muqaddas ɗin ya kawo masa gabansa, amma a wannan yadda aka faɗa a nan ba ɗauko Baitul Muqaddas ɗin ba aka yi, kawai hijabi aka yayo manza Allah ya ga Baitul Muqaddas ɗin a can inda yake, kuma ya kwatanta musu shi fiye da yadda suka san shi. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz, babu abin da ya gagaru Ubangiji. Da ɗauko Baitul Muqaddas ɗin a kawo gaban manzan Allah, da kuma a yayo manzan Allah hijabi ya hangi Baitul Muqaddas ɗin ya sifanta musu, duk ba abin da zai gagara Allah, kamar yadda za mu ji kuma wani abun a gaba. Na'am.
والكعبة حين بنى مسجده.
Haka nan kuma ƙarfin ganin ido na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya ga ɗakin Ka'aba, lokacin da zai gina masallacinsa, lokacin da za a gina masallacin Annabi shi ma. Annabi ya ban Maka ya tafi Madina, ana ƙoƙarin a gina masallacin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ana cewa to ina ce alƙibla, ina ce alƙibla, ina za a seta, ina za a seta. Sai ga annabi ya fito daga cikin gida, ce maganar me kuke yi? Suke cewa ai so muke wa a seta inda alƙiblar take. Ya annabi sai ya ce ga alƙiblar ina gani, ku seta mun nan ne alƙibla kawai. Shi kenan. Aka ce a zamani da ya zo zamanin na'ura da kayayyakin aiki, da masu gwaje-gwaje suka auna suka ce duk duniya Ba masallacin da ya setin Ka'aba irin masallacin Annabi. Wannan nunin da Annabi ya yi setin Ka'aba nuna, aka ce mihrabin manzon Allah da za a bi shi a yadda masu awo suka auna, suka ce tiryan tiryan aka to babu inda za a tike sai mizabur rahmati, inda rarar rahama nan kawai ya kallo kai tsaye. Ƙarfin gani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma sai dama ta samu ga bayan Allah wanda idanun suke da kwalli. Da yanzu a gina masallaci sai suka tsaya, sai su tsaya su ce ai nan wajen nan ne setin Ka'aba. Wasu su ga hangi Ka'abar, wasu ba su hanga ba, amma dai su ce nan ne setin Ka'aba. Kuma in an sa abubuwan zamani na awo sai a tabbatar da cewa eh haka nan ne setin Ka'aba. Kamar yadda yanzu a wayar ka wannan, in kana so ka je waje baka san inda alƙibla take ba, a wayar ka akwai inda zaka shiga, in ka aje za ta nuna ma ga inda alƙiblar take. Shikenan kaga Allah ya gaskata mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وقد حكى عنه صلى الله عليه وسلم.
Wa qad hukiya anhu, haqiqa an hakaito daga masoyin mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
أنه كان يرى في الثريا 11 نجما.
Ƙarfin ganin ido na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gano tauraron Surayya ƙwaya 11. Duk ƙarfin idon mai gani aka ce ya yi ƙoƙarin gaske in zai iya ganin wannan tauraron na Surayya ya gano huɗu zuwa biyar. Wanda ya gano shida shine ƙololuwa, daga nan ba wanda ya isa ya ƙara. Duk ƙarfin idonka, irin wai tauraron nan da yake sama, za ka ga wasu guda uku a jere da wasu 'yan ƙanana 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 a gefe. To wannan Surayya ɗin guda 11 ce, annabi gaba ɗayansu yana kallon su, gaba ɗayansu yana iya ganin su, amma ɗan adam ya yi ƙoƙarin gaske ga guda shida. Wannan mai ƙarfin ido ne aka ce zai ga guda shida. Na'am.
وهذه كلها محمولة على رؤية العين.
Wa hadha kulluha, waɗannan abubuwan da muka ambata gaba ɗaya, mamulatun ala ru'yatil aini, duka za su yi a ce da ido ne annabi ya gansu, ba tare da ya je kusa da su ba tare da an ɗauko su ba.
وهو قول أحمد بن حنبل.
Wa huwa qawlu Ahmad ibn Hanbal, wannan ita ce fatawa ta Imam Ahmad dan Hanbali akan wannan yake, wa gairi da ma waninsa.
وغيره وذهب بعضهم إلى ردها إلى العلم.
Wasu malamai suka mayar da wannan maganganu da muka ambata zuwa cewa ilimi ce. Wai a suka ce wasu daga cikin malamai wannan ilimi ne Allah Maɗaukakin sarki yake sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake nuna masa, kamar yadda aka ce annabi yana gani ta bayansa kamar yadda yake gani ta gabansa. Aka ce duk wannan ilimi ne, ba wani abu ne ba na mu'jiza ko na wani abu daban. Amma dai malamai suka ce wannan yana cikin mu'jizojin manzon Allah.
والزواهر تخالفه.
Amma haƙiƙar lamarin yadda yake to khaliqu sabanin haka, ma'ana sabanin hakan shine daidai, sabanin hakan shine daidai, ba wai ilimi ne ba, a ba ilimi ne ba, kawai wata baiwa ce da Allah subhanahu wataala ya yi ta ga masoyin mu manzon Allah.
ولا إحالة في ذلك.
Babu kokonto a cikin haka.
وهي من خواص الأنبياء.
Wannan abubuwa da muka faɗa yana daga keɓance-keɓancen da Allah ya bai wa annabawa.
وخصالهم كما أخبرنا أبو محمد عبد الله بن أحمد الأدل
Min kitabihi wa khisalihim, da kuma ɗabi'unsu, kama akhbarana Abu Muhammadin, kamar yadda Abu Muhammadin ya ba mu labari, bin Ahmad al-Adami min kitabihi, a cikin littafinsa ya faɗi wannan magana, ya ce a'a, karama ce da kuma keɓance-keɓance da Allah ke ba annabawa ba tare da ya ba wani ba.
حدثنا أبو الحسن المقري الفرغاني قال حدثنا أم القاسم بنت أبي بكر عن أبيها قال حدثنا الشريف أبو الحسن العلي بن محمد الحسني حسني قال حدثنا محمد بن محمد بن سعيد قال حدثنا محمد بن أحمد بن محمد بن سليمان قال حدثنا محمد بن مرزوق قال حدثنا همام قال حدثنا الحسن عن قتادة عن يحيى بن وثاب.
Na'am. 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 An karɓo daga Yaya ɗan Wasabin shi kuma ya ce ya karɓo daga Sayyidina Abi Hurairah, ta Allah ya ƙara yadda a gare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Shi kuma ya ce ya karɓo daga masoyinmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce:
لما تجلى الله عز وجل لموسى عليه السلام.
Ka tuna lokacin da manzan da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi tajallin kudura ga Annabi Musa alaihi salamu.
قال يبصر النملة على الصفاف.
Za a baka labarin irin ƙarfin gani na Annabi Musa alaihi salamu. Aka ce Annabi Musa kana yumsirun namlata ala safa, yana kallon tururuwa idan tana tafiya a cikin duhun dare akan dutsen fa. Annabi Musa yana iya gano ta komin duhun dare. Fil lailati zalma'i, a cikin daren da yake mai tsananin duhu.
مسيرة 10 فراسخ.
Tsakaninsa da ita farsakhi 10, farsakhi 10 aka ce kilomita 30, amma Annabi Musa zai hango ta saboda ƙarfin idansa. Mun ko yanzu da abin da ya sha bayan layin nan ai kaga ya yi nisa, sai an raka da tocila. Amma Annabi Musa mil 30 yana iya gano tururuwar da take tafiya a kan fandutsi, kuma yana jin muryarta, ƙaran tafiyar sawunta yana ji.
ولا يبعد على هذا أن يختص نبينا صلى الله عليه وسلم بما ذكرناه.
Ai Ubangiji maɗaukacin sarki ba zai nisanta waɗannan abubuwan da muka ambata ba a ce babu su ga manzan Allah.
من هذا الباب بعد الإسراء.
Daga wannan babi da muka ambata bayan Isra'i da aka yi da manzan Allah.
والأسوة بما رأى من آيات ربه الكبرى.
Da rabauta da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi da ganin ayoyin Ubangiji masu girma. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kaga shi ai an masa iyaka iya abin da Allah zai nuna masa ayoyin. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi, iya nan kawai aka tsaya. Shi malakutas samawati wal ardi na aka nuna masa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai ce aka yi min ayati rabbihil kubra, zai ga ayoyin ubangijinsa na ban mamaki manya-manya. Ba a faɗa ma su wane ne ba ayoyin nan ba, ayoyin waɗanne ne baka sani ba, malakutiya ne ko jabarutiya ne ko lahutiya ne ko dukka ba wanda aka gaya maka. Ayoyi na Ubangiji manya-manya aka ce za a gaya masa. Kaga wannan sai dai ka bawa Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa shi Ibrahim radiyallahu ta'ala ne yake cewa da na fata dalla duna kaifin, ya kusata da ubangijin shi ba tare da sifa ba, a ce ga yadda Allah ya yi, ya ce kawai ka bawa Allah wannan abin shi da ya gaya wa manzan Allah. Summa da na fata dalla fa kana qaba qausaina aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Shikenan kawai ka tsaya iya haka. An nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam abin da wani ido ba nashi ba bai isa gani ba.
وقد جاءت الأخبار بأنه سرع ركانة أشد أهل وقته.
An gama da maganar ganin manzan Allah da sauran annabawa. Wa qad ja'at al-akhbaru, labarai sun zo da annahu sara'a rukanata, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi kokuwa da rukanatu kuma ya kada shi. Ashadda ala waqtihi, rukanatu shine mafi ƙarfi da sadaukantaka a zamaninsa a cikin jama'arsa. An ce an feɗe saniya, an shimfiɗa fatar, ba inda gashin yake ba, inda naman yake. Ai ka san santsi ne da ita, in ya hau kai ya taka, a ce a janye ta ba za ta janye ba, dai a tsitsinka ta saboda ƙarfinsa, saboda ƙarfinsa. To amma ya yi kokuwa da manzo Allah kuma annabi ya nuna masa ya fi ƙarfinsa. Shi rukanata a zatansa ba wani mai ƙarfi a zamanin in ba shi ba. Shi kuma rukanata saboda ƙarfinsa har ya zama irin abin da za a ce kamar gawurtacce, ya gawurta. Irin su ne in suka tsare layi ba wanda ya isa bi, ba wanda ya isa bi. In ko ka bi to ɗayan biyu, ko gare ka ko gare su, shikenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya biyo, ba zai juya ba. Ai dama an gaya masa tawajjah haisu ma shi ta fa innaka mansurun, ya rasulullah tafi duk inda kaga dama, kai abin taimako ne, za a taimake ka. Kawai sai ba ga annabi ba a gaban rukanatu, ya taso, me ya kawo ka nan? Ya ce a hanya ce ta biyo da ni, amma tunda ka bayyana Zan kira ka zuwa abin da yafi abin da kake yi alheri. Ina gaya maka, ina gayyata ka, ka zo ka shiga musulunci. Sai ya ji wannan magana ai ta yi masa nauyi, ya ma za a gaya masa ma wannan magana? Sai ya ce to ba zan ƙi ba, amma da sharaɗi sai na gwada ka. Annabi sai ya ce wani irin gwaji za ka mun? Ya ce mu yi kokuwa, in ka kada ni na san ka fi ƙarfi na ya shiga addinin naka. Haka ya gaya wa manzo Allah. Annabi ya ce shi ne abin da za a yi? Ya ce to bismillah. Kawai sai suka fara kokuwa da manzo Allah. Kafin ma a fara kokuwa aka ce koma ya gefe yake kalla annabi daga nesa. Wai sai to irin da gaggawan nan, irin ka san mutum ya fi ka kiba ya taho a guje zai ga kamar zai tafiya yaji da kai, an gama da kai. Ai yana zuwa yana haɗuwa da annabi kawai sai ya faɗi. Ya ce kai a wannan da saura a sake. Annabi ya ce a sake, ka shirya? Eh, ka shirya. Yana kawo jiki sai annabi ya mai ta yara, kawai sai ya kama sai ya ɗaga shi haka. Ya ji ya rabu da ƙasa, wutsul wutsul wutsul, ya ji ya rabu da ƙasa, kawai annabi sai ya kada shi. Sai ya ce kai, sai ya tashi yake shela, yake cewa kai larabawa, duk wanda yake so ya burge wani da tsafi to ya kai masa Muhammadu, domin Muhammadu ba na wasa ne ba. Duk wanda yake so ya yi tsafi don ya burge wani to ya tafi da Muhammadu. Shi bai taɓa zaton an fi ƙarfinsa ba, aka kada shi, amma a lokacin bai musulunta sai daga baya ya musulunta, saboda yana tunanin ya fi ƙarfin kowa. To sai ya haɗu da sadaukin sadaukai, yawwa, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na'am.
وكان دعواه إلى الإسلام.
Wa kana da'ahu ila al-islam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira shi ne zuwa addinin musulunci.
وصار أبار كان في الجاهلية.
Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a baya ma tun a zamanin jahiliya ya yi kokuwa da babansa ba ya ka da shi, amma aka ce wannan ba ingantacciyar ruwaya ce ba. Waccan ta farkon da ita rukana ita ce tabbatacciya, ta babansa aka ce ba ingantacciya ce ba.
وكان شديدا.
Wa kana shadidan, ya kasance ƙaƙƙarfa.
عاوده ثلاث مرات.
Akai wannan kokuwa har sau uku annabi yana ka da shi.
لذلك يسرقه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Duk lokacin da suka buga kokuwa da manzon Allah sai annabi ya fi ƙarfinsa ya ka da shi.
قال أبو هريرة رضي الله عنه.
Sayyidina Abi Huraira Allah ya ƙara yadda gare shi yana cewa
ما رأيت أحدا أسرع من رسول الله صلى الله عليه وسلم في مشيه.
ban taɓa ganin mutum mai gaggawar tafiya ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan gaggawar bata hana a ce manzon Allah a nitse yake tafiya ba, kuma kawai shi haka Allah ya shi, in yana tafiya da gaggawa yake tafiya, amma ba za ka ce wannan in ka gan shi yana tafiya ba za ka ce wannan lafiya kuwa. Amma dukkan bunan in ka saba da tafiyar ka ta al'ada da an ganga ya ce na ga wani ya wuce anya lafiya, na ga ya wuce da gaggawa, kaga ba nutsuwa a ciki kenan. To shi manzo Allah duk da wannan gaggawar a nitse yake tafiya.
كأنما الأرض طواله.
Kai ka ce ƙasa ake nan naɗo masa, ma'ana kafin ya taka ya hangi inda yake so ya taka, kafin ya taka kamar matso da ƙasa ake don ya taka ya wuce, kamar haka ake masa.
إنا لنجهد أنفسنا وهو غير مقترف.
Muktarakin. Inna lanajadu, Abu Huraira ce mu in muna bin annabi muna tafiya tare da shi muna shan wahala saboda gaggawa, mai ta haki mai ta haki. Shi ga annabi a nitse yake tafiya, amma ya fi mu gaggawa, ya fi mu sauri. An muna tafiya tare da shi duk sai mun walar da kanmu. Wa huwa ghairu muktarifin, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko damuwa bai yi ba, ba tare da ya sha wahala ba za ka ji shi yana haki ba. Su ko ai ta haki, ai ta haki, ai ta haki ana bin manzon Allah.
وفي صفاته صلى الله عليه وسلم.
Yana daga sifar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama
أن ضحكه كان تبسما.
mafi rinjayen dariyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama murmushi ce. Annabi baya dariya har ya kyakyata dariya ko a gano cikin bakinsa, amma annabi ya tsawatar akan wannan. La tusiranna dhahika, kada ka yawaita yin dariya, fa inna kasrata dhahiki tumitul qalba. Yawaita yin dariya yana kashe zuciya. Duk wanda yake yawaita dariya kya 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 kya, to zuciyar shi za ta mutu, ya zama baya wani abu da zai amfanar da mutane a cikinsa, la a maganarsa, la a ɗabi'arsa, la a manufarsa, babu wani abu da zai mutane, zuciyar ta riga ta mutu kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai in ka kalle sai a yi ma murmushi, Har ma ya faɗa ya ce murmushin nan sadaka ne, tabassumuka fi waje akhika sadaqatun. Kai saki murmushi ga dan uwanka musulmi, ba ka da abin da zaka bashi, amma ka kalle shi kai murmushi, sai Allah ya ce a rubuta masa ladan yayi sadaka. To kaga yana da kyau a ce duk mu zama masu sakin fuska, kar mu zama masu ɗaurewa ƴan uwanmu fuska. Na'am.
إذا التفت التفت معا.
Idan annabi zai waiwaya ya kalli bayansa, baya waiwaye sai dai ya juya gaba ɗaya. Waiwaye ai na matsoraci ne. Matsoraci shine duk motsin da ya ji sai ya ɗan leƙa ya ga meye a bayansa ka a cin masa. To shi annabi in har buƙatar kallon baya ta kama wanda zai waiwaya, to sai dai ya juya gaba ɗaya, ko ba menene ya zo su haɗu da manzon Allah. Annabi ba tsoronsa yake ji ba. Amma waiwaye ai ka shirya ne, bara in waiwaya, in na ga abin ba na yi ne ba in fita da gudu. To annabi ko ya fi ƙarfin nan, sai dai ya juyo gaba ɗaya.
وإذا مشي مشيت.
Wai za masha masha taqallu'an, idan annabi yana tafiya zaka ga tafiyar shi tana ciccira, ka annama yanhattu min sababin, kai ka ce daga wani waje ne gangara yake gangarawa. Ma'ana alama ce ta tafiya ta sadaukai, ba tafiya ce ba irin ta mata ko ta malalaci ba, tafiya ce ta sadaukin jarumi gwarzon maza. Haka za ka ga yana tafiya kamar yana gangarawa daga wani waje ne mai tudu. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Na'am.
الفصل الخامس.
Fasali na biyar.
وأما فساد اللسان وبلاغة القول.
Zai mana magana ne akan fasahar harshe na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa balagatihi, da kuma balagar harshe. Me ake nufi da fasaha? A gaya ma magana nan take ka ji ka fahimta ka gane. A wannan taron da aka yi gaba ɗaya, in za a yi dubunsa, annabi ya yi magana da babba da ƙarami da mace da namiji da na kusa da na nesa, kowa sai ta yi daidai da hankalinsa, in ya ji sai ya gane. To haka maganar manzan Allah take, saɓanin maganar waninsa. In an faɗa wani ya ce ban fahimta ba, sai an maimaita. To amma shi annabi in yi magana sau ɗaya kawai kowa ya gamsu, kowa ya fahimta, kowa ya gane. Wa balaga, balaga kuma a isar da magana a cikin yar takaitacciyar kalmomi kuma ta ba da fa'ida mai amfani, kowa ya fahimta ya gane a takaitaccen lokaci. Saɓanin wani zai gaya ma kawai ɗazu na je titi na dawo, iya wannan magana zai gaya ma, amma ya dinga walanke nuwa ya gajiyar da kai ka rasa me yake so ya ce ma, sannan daga baya ce ma wai titi ya je ya dawo. Baka sani ba, kana ji ko ɗazu wallahi tallahi na ga wane na yi kaza na yi kaza sai na je titi, ina zuwa titi shikenan duk ya dabarbartar da kai. Wannan rashin fasahar magana ne da rashin balagar magana. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai fasaha da balaga. Ga ce wa amma fasahatul lisani wa balagatul qawli, kaga fasahar harshen manzon Allah wa balagatul qawli da kuma balagar zance na manzon Allah.
قد كان صلى الله عليه وسلم من ذلك بمحل الأفضل.
Hakika matsayin mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a matsayi mafi daraja da ɗaukaka wajen wannan.
والموضع الذي لا يجهل ثلاثة تبع.
Wal mawdu'u allazi la yujhalu, kuma yana wani bigire wanda ba wanda ya jahilce shi na kaifin fasahar harshe da balaga. Musulmi da kafiri in annabi ya magana kowa sai ya gane, da babba da ƙarami in annabi ya magana kowa sai ya gane.
ثلاثة تبع.
Salasata ɗaba'in, ma'ana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai kwalliya a maganarsa. Magana ce in aka zubo ta kai ka san an mata kwalliya, kuma kwalliya ba irin ta ɗan birni ba. Ka san akwai kwalliyar magana ta ɗan birni, yayi ta wani ƙaƙale ƙaƙale sai ya ji magana shi eh ta bambanta, a dinga faɗin wata ra da wani sun da wani wane ne, wai dole magana sai ta fito da wata ƙalƙala da wani abun nan. A'a, ba haka maganar manzo Allah take ba. Akwai salalata ɗab'in, salasata ɗab'in, tsarin magana, kwalliya a cikin maganar manzo Allah.
وبراءة منزع.
Da kuma daɗin karɓa, daɗin karɓa maganar manzo Allah, da ya faɗe ta da ka ji ta da ka gane ta, akwai ƙayatarwa a maganar manzon Allah.
وإيجاز مقطع.
Wa ijazi maqadayin, akwai kuma tattara magana ɗan takaitacciya, sai amma ita magana sai kaga ta baka abubuwa da yawa. Yanzu misali hadisin manzo Allah da ya ce innamal a'malu binniyati, wannan maganar magana ce ga ta karam ya gajera takaitacciya, amma ta tattaro abubuwan da la yu'addu wa la yuhsa. Malamai suka ce wannan magana ta innamal a'malu binniyati, idan aka kasa addinin musulunci gida uku, ita kadai wannan magana ta ɗauka so ɗaya. Kai in ba manzo Allah ba zai wannan. Kuma da wancan lokacin Da lokacin da bayan annabi, da wannan lokacin, da lokacin da za a zo gaba, da lokacin wa'anda za su zo bayan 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 mu, wannan magana daidai take da su, daidai take da abin da za su fassara ta, kuma za su fahimta, za su gane. In ba manzo Allah ba zai samu wannan.
ونساءة لفظ.
Wa nasa'ati lafzin, akwai kuma fasaha a cikin maganar.
وجزالة قول.
Akwai gwaggwaban magana a ciki, ma'ana irin magana ta wanda za a ce kamar mazauna karkara. Ka san su in suka tashi magana ba wani walan kenuwa, ba wani abin nan, yadda magana ta zo, yadda abu ya faru, haka za su zo su aje mashi. Ba zancen a yi wani abin nan irin na ɗan birni. Ka san ɗan birni in ana so a karɓi wani abu a wajen ka, in an zo ba a gaya ma kai tsaye, a ce na zo ne mu gaisa, kuma daman dai akwai 'yan buƙatu dai, sai ta baka labari. A shi kuma in ya zo, lafiya lafiya, daman ga abu kaza shi ya kawo ni, ba ruwan shi da wani walan kenuwa. Kawai in akwai a bashi, in babu a ce masa babu, shikenan. In za a bashi a bashi, in ba za a bashi ba a jari. To annabi yana hada jazalata qaulin da nasa'ati lafzin, yana hada su a tare a maganar manzo Allah gaba ɗaya. In suka fito, dan birni ya gane irin tashi, dan ƙauye ya gane irin tashi. Haka maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama take.
وصحة معان.
Akwai ingancin ma'ana a cikin lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقلة تكلف.
Akwai ƙarancin tsawaita mutane magana don ka a gane, ko dan a sha wahala wajen ganiya. In zai ma magana sai ya tattaro abin da shine mafi sauƙi da ya faɗa da ka gane. Amma zai ka ga wani mutumin in ya tashi ma magana, musamman masu karatun Arabiya, in suka tashi za su yi wani abu na larabci, sai sun tattaro wani larabci na nesa wanda ba kowa zai gane su ba, da ai gani ake an burge. To ai ba balaga a ciki. Ai balaga harshe ka yi maganar da kowa zai gane, na kusa da na nesa, na yanzu da na baya, na da da na da sabo, kowa ma ya gane. Wannan shine fasaha harshe. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ƙarancin kakala kakala wajen maganarsa, baya wannan.
أوتي جوامع الكلم.
Shine kuma wanda aka bashi matattara kalmomi, ma'ana an ba annabi sallallahu alaihi wasallam matattara kalmomi. Kowane annabi ana ce masa an bashi kalma, an ba to shi duka kalmomin aka tattaro aka bashi. Me ake nufi da kalma? Wani malami kwanaki na ji yana bayani, ya ce wannan kalma abin da ake nufi da ita kawai a zamaninmu ne ma za a gane amfaninta. Kamar yanzu kowa wayarsa da password a cikinta. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kamar password na halarar Ubangiji subhanahu wataala. In ka bi manzon Allah ka kama shi, ka bi shi sau da kafa, ya baka lambobin ka danna, shi ka je wajen Ubangiji lami lafiya. Kamar yanzu in na baka waya ta yanzu aka jima ta rufe, sai dai ka mata wani abin daban ta buɗe, amma da yadda aka saba buɗe ta wallahi ba za ta buɗe a haka ba. Kuma kowa kusan haka ne ko? Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi aka ba waɗannan matattara kalmomin, shine ƙofar Allah. Huwa babul la ayyi mri'in atahu min ghayrika la yadkhul. Duk wanda yake so ya je wajen Allah, salamun salamun, to ya riƙe manzon Allah. In ka je wa Allah ba manzon Allah, wallahi sunanka kango, ka je a banza kuma ba ka da wani rabo a wajen Allah. Amma in ka je ta manzon Allah, shikenan ka je ta hanyar da ake so, kuma za ka samu Allah yadda kake so kai ma. Allah sa mu je ta hanyar manzon Allah.
وخص ببدائع الحكم.
An keɓanci manzon Allah da ƙayatattun hikimomi, ƙayatattun hikimomi, kamar yadda Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, wa yu'allimu kitaba wal hikmata. Kaga an ba manzo Allah sallallahu alaihi ƙayatattun hikimomi, duk abin da ya amfani da shi a salon magana ko zaka ji ya nutsar da zuciyarka, ka gamsu ka karɓa.
وعلم ألسنة العرب.
An koya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko an sanar da manzon Allah harasan larabawa baki ɗaya. Larabawa ba yare ɗaya ne ba, sai ka samu sama da yare 70, dukkan su larabawa ne, amma harasan su mabambanta ne. Wani balarabe in ka zo ka mai wani magana da yaren wani balaraban ba zai iya ganewa ba, kuma dukan su sunan su larabawa, dukan su sunan su larabawa, kamar yadda za mu ji a nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma duk balaraban da ya zo wajen shi masa magana, annabin ya tashi maida masa da irin yaren shi na larabcin zai maida masa. In yana masa magana kai ka ce annabi bai san wani yare ba in ba wannan yaren ba. Kamar yanzu ko mu ma a Hausa, yanzu da mutumin Katsina yayi magana da kanka zaka ce wannan ba Kano ne ba, Katsine ne. In dan Kano yayi magana zaka ce wannan ba Kano ne.
In ɗan Zariya magana zaka ce wannan ɗan Zariya ne, in ba Sakkwace magana zaka ce wannan ɗan Sakkwata ne. Kaga duk Hausa ce, amma lahajar ba iri ɗaya ce ba. Saboda haka akwai abin da zai faɗa ga abin da yake nufi a yarensa, kai a yarenka ba haka kake nufi ba, kuma ka kasa ganewa. Sai an ce ma abu kaza ake ne, ce to ni ya ce mun kaza, ai da kaza ya ce mun da na gane. To kaga ai duk a Hausa ne. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san harasan Laraba, ba wani balarabe da zai zo yin shi masa magana bai gane me ya faɗa ba.
وكان يخاطب كل أمة منها بلسانها.
Annabi ya kasance yana magana da kowace kabila daga cikin kabilun Larabawa da yarenta.
ويحاورها بلغتها.
Kuma ya tattauna da ita da wannan yaran. Kasa aka ce in kana jin yare, aka ce kana jin yare, ka ce eh, aka ce yi mana tatsuniya da shi. To in kai tatsuniya da shi shine garantin ka iya wannan yaran. Amma duk yaran da ba za ka yi tatsuniya da shi ba, kana da ji amma ba ka iya ba. Yawa kana ji amma ba ka iya. To annabi yana tattaunawa da su da yaran su.
ويباريها في منزع بلاغتها.
Har ma a cikin yaran annabi sai ya koya musu abin da ma ba su san shi ba a yaran.
حتى كان كثير من أصحابه يسألونه.
Fi gairi mauɗinin, har sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin su sayyidina Abubakar da Umar da Usman da manya-manyan sahabbai, in annabi ya wata magana sun tambaye shi, ya Rasulullah mun ji magana amma fa ba mu gane ba, ai mana bayani. Saboda ba yaran su ne ba, larabci ne amma ba yaran su ba. Yawwa.
عن شرح كلامه وتفسير قوله.
Da ya yi musu bayanin abin da ya faɗa kuma ya bambance musu me yake nufi.
من تأمل حديثه وسيره.
Alima zalika, duk wanda ya binciki ko ya lura da hadisan manzon Allah da tarihin rayuwar manzon Allah zai fahimci haka ko zai san haka, wata haƙaƙahu kuma zai tabbatar da hakan.
وليس كلامه مع قريش.
Walaisa kalamuhu, zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance ba ma Quraishin, tare da kabilan nan ta Quraishawa, yaransu daban, wal ansaru da mutan Madina su ma yaransu daban, larabci, wa alul hijazi da alul hijazi mutan Maka da gabas da Maka su ma Laraba ne amma yaransu daban, wa najadin da mutanen Najadu su ma Laraba ne amma kalan larabcinsu daban, duk kuma annabi ya iya.
وكلامه مع ذي المشعر.
Zulmi ishari, kamar irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana da Zulmi isharil Hamdani. Zulmi isharil Hamdani wani balarabe ne, shi ma yarensa daban, annabi ya yi magana da shi. Na'am.
وديفة التهدي.
Da kuma ɗifatun Nahadi.
وقلن بن حارثة.
Da ƙadun ɗan Harisata.
الأليمي.
Al'ulaimi shi ma wani balaraben ne. Duk waɗannan Laraba ne mabambanta, annabi sun zo gaban annabi, annabi ya yi magana da su, ya tattauna da su.
ولا أشعث بن قيس.
Annabi ya yi magana da Al'ash'as bin Qaisin.
ووائل بن هجر.
Da Wa'il bin Hujr Kindi.
وغيرهم.
Da wani su ma waɗanda ba waɗannan ba.
من أقيال حضرموت.
Daga manya-manyan shugabannin Hadramauta, gari ne a garin Yaman.
وملوك اليمن.
Da sarakunan garin Yaman duk annabi ya yi magana da su. A iya Yaman akwai wasu ƙabilun mabambanta su ma wasu Ƙuraisha ne amma akwai wasu ƙabilun a cikinsu mabambanta.
وانظر كتابه إلى همدان.
To ka duba rubutun ko wasiƙar da annabi ya rubuta wa Hamdani, ga ta nan za a ɗan tsakuro wani abu daga ciki, sai ka ji a kalaman ba wanda za ka iya gane a matsayinka na kasan larabci.
إن لكم فراها.
Inna lakum fara'aha, ku sani kuna da garinku abin da yake na kan tudu naku ne.
ووهادها.
Wai fira'aha innan tudu, tudu shine fira'aha. To ya za ka gane da wannan larabcin naka? Ai ba za ka gane ba. Wai haɗaha, da abin da yake rami a kwari naku ne, an ba ku dama ku yi amfani da shi.
وأزازها.
Wa azazaha, da duk wani kwazazzabo nata duk naku ne.
تأكلون إلافها.
Ku je ku yi kiwo a ciki ku da dabbobinku. Ta akuluna ilafa shine fa abin da aka gaya musu. Wanda
وترعون أفاءها.
Watar'una afa'aha, duk wani waje mai tsandauri shi ma duk za ku iya zuwa ku yi kiwon ku a wannan waje, ba a hana ku ba.
لنا من دبئهم.
Amma muna da rabo mu musulmi a cikin dabbobinku.
وسرابهم.
Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya musu lana min dif'ihim, kawai dif'u tana nufin dabbobi. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu ne addinin musulunci yana da haƙƙoƙi a cikin dabbobinku, wa siramihim yana da haƙƙoƙi a cikin ƴaƴan itacen bishiyoyinku. Idan kun yi noma kaka ta yi, to akwai zakka da za ku ba da. Da abin da ake nufi a gaya musu zakka.
ما سلموا بالميثاق والأمانة.
Mutuƙar dai sun miƙa wuya da alƙawarin da aka yi da su, kuma sun riƙe amana wadda aka yi maslaha a kanta, sun tsaya a kai ba su sauka ba, to can an ba su dama su gonakinsu nasu ne, su noma abin da za su noma, makiyaya ta su ce, su je su yi kiwon su. Amma in suna da arziki ba, mai arzikin cikinsu zai ba da zakka a cikin dabbobinsa, zai ba da zakka a amfanin gonansa.
ولهم من الصدقة الثلب والناب.
Walahum min as-sadaqati, na gare su ai a cikin zakkarsu za su ringa ba da as-salbu, dabbobi a cikin garkensu za su dinga ba da zakka a cikinsu.
والناب.
Wannabu, da kuma karo, ma'ana ragon da ya girma amma ba shine kuma uban garken ba duka.
والفصيل.
In an tashi karɓar zakka za a iya karɓarsa, don ka a karɓa su ce su ba a gaya musu ba. Wal fasilu, da kuma abin da yake kamar a ce irin abin da Hausa suke ta ɗan dukushi, ɗan matashin ɗan saniya ko ɗan raƙumi ko ɗan rago, shine fasilu.
والفارغ.
Da tsohuwar dabba sabagiji duk za su iya badawa.
الداجن.
Addajin wadda take gida an saba da ita.
والكبش الهواري.
Da kuma rago wanda yake fari tas, duk za a iya karɓa a wajen zakka.
وعليهم فيها السالب.
Za a karɓa wa alayhim fiya as-salibu, amma duk wanda yake matashi mai kyau to kar a karɓan musu, a ban musu kayansu. Dan da abin da yake mai kyau kaga mai shi yana son kayansa, to a bar masa.
والقارح.
Wal qarihu, da wanda yake ba koma baya ba, kar a karɓi mafi tsada a ciki, kuma kar a karɓi wanda yake koma baya a cikin dabbobin, na tsaka-tsaki za a karɓa.
وقوله لنهدي.
Wannan shine wasiƙar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta ma Hamdana. Wa qawluhu li Nahadin, haka nan kuma irin maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta ga sarkin Nadu, wata kabila ce a garin Yaman.
اللهم بارك لهم في مهدها ومهدها.
Shi kuma wannan ta hanyar addu'a aka isar masa da saƙon. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ya Ubangiji barik lahum fi mahdiha, ka sa musu albarka a nonon sikin durmu, Allah sa masa albarka. Wa makhdiha, ka sa musu albarka a nonon su wanda yake tsala, wanda an burga shi an cire man shanun daga ciki, shi ma Allah ka sa musu albarka a ciki. Wa mazqiha, da nonon da aka cuɗanya shi da ruwa, shi ma Allah ka sa musu albarka a ciki.
ومزقها. وبعث في رائها في الدرس.
Wa ba'as fi ra'iya fi dafri, Allah ka tashi duk makiyayansu cikin arziki, cikin dausayi da ni'ima. Allah ka azurta makiyayan nasu, shi ne abin da Annabi yake nufi.
وفجر له الصمد.
Allah ka ɓuɓɓugo musu ruwa wanda za su dinga sha, dabbobin su yi kyau, ƙasar su ta yi kyau kuma.
وبارك لهم في المال والولد.
Allah ka sanya musu albarka a cikin dukiyoyinsu da 'ya'yansu.
من أقام الصلاة كان مسلما.
Annabi ya gaya musu ya ce duk wanda ya tsaye da sallah a cikin ku tabbas ya zama musulmi.
ومن آتى الزكاة كان محسنا.
Duk wanda ko ya ba da zakka ya zamanto mai isani, mai kyautatawa. Mai makamin isani in a musuluncinka in ka zama muhsini, to ai ka zama muhsini, ai ka samu babbar daraja. Ma'ana kana bautar Allah kamar ga ka gashi. Kuma a maganar zakka ake. Shi yasa zakka sai mai imanin gaske ke iya ba da ita. Ka fidda ita ka ba da ita kuma irin yadda Allah ya ce, wallahi sai mai imanin gaske. Ka ce kana da kuɗi miliyan 1000 ko miliyan 100, a lissafa iya abin da za a ba da na zakka, ka yadda ka ce eh a ɗauka, ko ba kai za ka raba ba, ka ba wanda kake so, ka bari a raba a ba wanda Allah ya faɗa. Ai sai mai imanin gaske. Amma duk zakka yanzu ta masu kuɗi su suke raba kayansu da kansu, kuma su ba wanda suke so, su hana wanda ba sa so. Haka suke, kuma ba sa tambayar yaya za a yi. Kuma zakkan nan fa so ake in ka ba da ita, alal aƙalli wanda ka ba ya kwana 30 ba shi da fargabar rayuwa.
Ya kwana 30 ba shi da fargabar rayuwa. Tunda dama Allah ya faɗa sunfin wanda za a ba zakka: innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili. Waɗannan mutane takwas su ake ba zakka. Kai kuma kullum a gida ɗaya kake, ko wannan makoci na ne bara in bashi. Nawa za ka bashi? 5,000. Ƙololuwa kenan, kuma ba za ta ishe shi ba wunin rannan. Shi ko ana so ne ka fidda shi daga talaucin da yake ciki aƙalla na kwana 30. Ka fidda zakkarka ta kai miliyan 1, sai ka ce to miliyan 1 nan bara in raba mutum biyar, kowa an bashi 200,000 biyu. Ba idan baka ba su ba komai, wasu aka ba yanzu. Amma in ka ba shi 5,000, ai da gobe da jibi ma dole ma ya ka bashi. In ma baka bashi ba zai je ya roƙa. Kuma dama Allah ya faɗa wa fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum. Dukiyar da Allah baka ba taka ce kai kadai ba, dolan ka da wanda ya tambaye ka da wanda bai tambaye ka ba, da wanda yake dan uwanka da wanda yake ba dan, in ya zo ya kawo kuka ka bashi. In ka ce masa babu abun sai a hankali, Allah ya fi ka sana akwai. Radda babun ta same ka sai ku tafi tare da shi nema. In ku Allah ga dama a yi suwafin a karɓa a bashi, kai ka koma matsayinsa. Saboda haka ba a ce ka ɗauka ka bashi gaba ɗaya ba, amma ko ba a ce ka ce masa wai babu ba, ko kuma ka ce masa abin ya yi yawa. A'a, ka bashi iya gwar a to madalla ma ɗan jira ne, to ga wannan da Allah ayi haƙuri, shikenan baka kawo wani ƙauli sabo ba. Amma ka dinga ce ai ka san abin ne, abin yayi yawa fa, ana faji a gari, abin dukan yayi yawa, ba a ce a komai. To wasa ka faɗi wannan? Ai Allah ne ya turo shi fa, duk ya hana shi ga kowa sai kai ya turo shi wajenka. Kawai da ya zo ga buƙata ta, to ina zuwa, ka shiga ka ɗauko ka bashi iya abin da za ka. A'a, ba za ka bashi ba, baka da dama a wannan lokacin, dan kar shi ma talakan kuma ya ji an ce a ba da, ya ce in ba a bashi ba kuma ya dinga cewa ba su da imani. Ta yi yana da miliyan 100 amma wallahi ya kwana bashi da naira 1 a wajensa dai ba shi da ita a akawun in ma wala Allah babu, duk kuɗin an sai kaya da su kuma ba a sayar ba. To saboda haka sai an zama masu haƙuri, su masu kuɗin su yi abin da ya dace, shi kuma talakan ya riƙi ƙana'a, wadatar zuci, shikenan sai a yi balas. In an zo an baka ba tare da ka tambaya ba, ka ma fi daraja, ka fi kima. Amma in tambaya kake kullum da an ganka sai an ɓata rai, kai kuma ranka ya daɗe, mawadaci bai kamata ka ɓata rai ba. Rabansa kake bashi, wallahi ba naka ba, rabansa ne kake ɗauka kake bashi. Kuma Allah daman da zai baka ba ya baka ne ba da kai kai kaɗai, ya baka ne na al'umma gaba ɗaya. Duk wanda ya zo ya nema ka bashi, bakin abin da Allah ya sa shine rabansa. Allah taimaka. Na'am.
ومن شهد أن لا إله إلا الله كان مخلصا.
Wanda kuma ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne, ya kasance mai tsantsan ikhlasi, ma'ana yana yin ibada shi dan Allah.
لكم يا بني نهد ودائع شرك.
Lakum ya bani nadu, ya tabbata a gare ku duk abin da kuka san naku ne tun a jahiliya, yanzu ma an ban muku kai. Wada'i'u shirki, da irin abubuwan da aka yi ajiye ajiye na jahiliya, yanzu ma naku ne, ba wanda zai taba muku.
وودائع الملك.
Da duk da kuma haraji da sarakuna aka dinga sa muku. Ka san ba za ka yi musulunci ba za ka biya haraji. To tunda ka shiga musulunci kuma ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah ne, Muhammadu manzon Allah ne, to an ɗauke ma wannan harajin, ba za ka biya ba.
لا تلدد في الزكاة.
Kada ka yi taurin rai a cikin zakkarka, ma'ana kada ka hana zakka. Ka san akwai waɗanda suke ƙin musulunta tun a zamanin can don gudun kasu ba da zakka. Akwai waɗanda kuma sun musulunta suna ba da zakkar, amma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi wafati sai suka koma kafircin su don kasu ba da zakka. Shi ko sayyidina Abubakar ya ce wallahi duk wanda ya hana ni da baibayi da yake ba annabi ba zan ƙyale shi ba. Na'am.
ولا تلهد في الحياة.
Kada ka kauce wa gaskiya matuƙar rayuwarka, ka tsaya akan gaskiya.
ولا تتثاقل عن الصلاة.
Kada ka yi nauyi, ka yi kasala dangane da lamarin sallah, da lokacin sallah ya yi a tashi a yi sallah.
وكتب لهم في الوظيفة الفريدة.
Wa kataba lahum fil wazifati, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rubuta musu dangane da lamarin wazifa. Wace wazifa? Wannan da muke yi ba. Ba wannan da muke yi ba. Wazifa abin da ka saba kana yau da gobe shine wazifa. Ai ta ba wazifa ana ce mata wazifa ne saboda yau da gobe ake yin ta.
Yau in ka ɗauka ka ce kullum da safe in na fito sai na yi tattaki na je bakin titi na da ka ɗauki wazifar tattaki zuwa bakin titi ka dawo. In ka ce kullum sai na yi sadaka da ₦5, ka ɗau wazifa ka ɗora ma kanka. Shikenan, abin da ake yau da kullum shine wazifa a wajen wasu malama. Wasu kuma aka ce a cikin zakkar da ake magana, in dai dukiyarka ta kai nisabi, to an rubuta cewa za ka ba da zakka.
ولكم الفارد.
Minad dawabi, dabbobinku da suka dattijantu, in an zo karɓar zakka banda su ba za a karɓa ba, saboda sun tsufa ba maiko a jikinsu, ko sai da za a idan baitul mali ya samu kuɗi ba za su yi daraja ba.
والقريش.
Wal farishu, da dabbar da ake kiranta farishu, ita ce dabbar da aka haife ta wacce bata wuce kwanaki 7 ba da haihuwa, to ba za a ɗauke ta ba, ita ma za a ban maka haka, don wannan sabuwar haihuwar ai kana son kayanka, yawwa.
وذو الإنان الركوب.
Wazil inanin rukubi, da ma'abaucin ragama, ma'ana dokin ka da kake hawa ba za a karɓa ba. Amma in kana da dawaki da yawa, a malikiya ne aka ce ba zakka a cikin doki, amma sauran mazabobi suka ce inda kana da dawaki da yawa sun wuce ɗaya, biyu, uku, ba na hawa ne ba, na kiwo ne, ai za ka fidda zakka a cikinsu.
والفلو الدبيس.
Wal fuluwud dabisu, da kuma ɗan dukushin da yake da wahalar sha'ani, linzami ma baya riƙe shi, ya firgice saboda bai ji horo ba, to shi ma a baka da kayan ka, ka haɗa mutane da aiki.
لا يمنع سرهكم.
Ba za a hana ku fita makiyayarku ba.
ولا يؤذن لهكم.
Kada a dinga cire bishiyoyinku.
ولا
Duk ka san wannan a larabci da Allah, duk a larabci ne annabi yake da wasu ƙabilun ake gaya mu, ake ba su saƙon da za su riƙe.
ولا يحبس دركم.
Ba za a tare muku ruwa ba, za a bar ruwa ya zo ya same ku, ku yi buƙatar ku da shi.
ما لم
Darrukum, kai in aka ce darrukum ruwa ake nufi, ai an kai zuciya nesa zaka yadda, kawai ta zaka yi ma an rena ma hankali. Na'am.
ما لم تدمر الرماق.
Matuƙar ba ku koye munafurci a cikin zuciyarku ba na kin bautar Allah. In dai kun bi Allah sau da ƙafa, duk wannan abubuwan za a bar ku ku yi kayan ku a cikin al'ummar musulmi.
وتأكل الرباق.
Matuƙar ba ka tattaune igiyar nan ba ta alƙawarin da aka yi tsakaninku da musulmi, baka tsinka ta baka warware wannan alƙawarin. Yanzu duk balaraban da aka gaya masa wannan ba zai gane ba, amma mai yaren da an ce mai wata akular ribaqa ta akula, ya kai tunanin wani abu ne zaka ci, shi ko ba ci ake, warwarewa ake nufi.
من أقر فله الوفاء بالعهد والذمة.
Duk wanda ya tabbatar da waɗannan abubuwan, falawul wafa'u bil adi wa zimmati, shi ma za a cika masa da alƙawari kuma za a riƙe shi a matsayin na amana.
ومن أبى فعليه الربوة.
Duk wanda kuma bai amsa ba, ya ƙi bin addinin musulunci, ma'ana bai musulunta ba don gudun ba da zakka, falahu ziyadatu. To in an gane haka don ya kar ya ba da zakka ne ya ƙi musulunta, to a karɓi zakkar dole kuma a yi ƙari. Za a karɓi a dabbobinka, za a karɓi zakka ta awaki guda bakwai, sai a karɓi bakwai, su ne zakka, su ne haƙƙin Allah. Sai a ce kuma yanzu za a ƙara ɗaukan guda uku, saboda an gano ka ƙi ne saboda kar ka ba da zakka, saboda haka ya ƙara masa a sake karɓa.
ومن كتابه لوائل بن حجر.
Hakanan irin rubutun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ga Wa'il dan Hujirin, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
إلى الأقيال الأباهلة.
Zuwa waɗansu jama'u al'aqail abahilati. Sai mu kwana iyana. Allah subhanahu wataala ya biya dukkanin bukatunmu, ya saka wa malam da alkhairi, ya tsaya mana, ya zama gatanmu, ya yadda da mu, ya yadda da lamarinmu, ya riko da hannayenmu, ya ɗora mu akan tafarkin da zai sa mu samu yaddarsa. To, tambayoyi ne aka yi har guda uku. Ta farko ban gane ba, Ta biyu kuma an ce ana so a je a ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a yi mana addu'a Allah ya buɗa. Duka muna so mu ziyarce shi, Allah buɗa mana baki ɗaya. Allah Ubangiji kada ya maimaito mana baɗi sai mun je mun ziyarce shi. Muna fatan wannan. Wannan kuma kaya a baiwa marayu. To ai ban ga kayan ba. To tambaya ta farko, har karanta ko za mu gane.
Aka ajiye a gaban babban mara.
Mai gida Kirista ne, yana tambaya ta kayan shan ruwa. Zan iya bashi?
Mai gidanta Kirista ne yana tambayar ta kayan shan ruwa, za ta iya bashi? Zai iya bashi? Za ta iya bashi. Ita ce a ƙarƙashin wani ubangida kenan. Shi mijinta ne ko ubangidanta ne?
Sai dai mai gidana.
To ai mai gida tana ɗaukan miji, tana ɗaukan kuma ubangida. To ba a san wanne ne ba. In miji ne kaga tunda kuna tare ai ba dole ki bashi. Eh, ya ce ina kayan shan ruwa, ai roƙon ke yi, bara yanzu yake taimaka masa, ko ya da shi ma a dinga yin azumin, a dinga shan ruwan tare da shi. In kuma mai gida ne na kasuwa, kaga ba hana da mu'amala ba da wanda ba musulmi ba, sai dai kawai ka san yadda za ka yi mu'amala da shi. Wallahu ta'ala ajallu wa alam. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya azurta mu da zuwa ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaya da aka ce a ba marayu, to Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yadda ka fidda a cikin dukiyarka, Allah ya mai da ma girman dutsen Uhudu. Allah saka malam da alkhairi. Magabatansa da suka rasu, Allah kai haske da rahama kabarinsu. Allah sa sun huta, Allah sa aljanna makomarsu. Allah Ubangiji ya haskaka musu wannan zama da ake yi da wannan alkhairi, Allah ka kai musu ladan. Mu ma iyayen namu Allah ka ji kansu ka gafarta musu. Allah ka jaddada musu rahma, Allah ka jaddada musu rahma, Allah ka sa jaddada musu rahma. Wanda suka rage masu rai mu da su da ajalin ya zo, Allah sa mu cika da kyau da imani, mu tashi da imani. Kowa da buƙatar shi ta alkhairi Allah ka biya masa, kowa da abin da yake nema na alkhairi Allah ka cika masa burinsa. Allah ka ɗaukaka darajar mu, ka kara mutuncin mu, ka kara alfarman mu, ka kara rayuwar mu, ka kara addinin mu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Azumi da ya zo rabi, Ubangiji Allah sa mun yi ibada karɓaɓɓiya a kwanakin da suka gabata, wa'anda za mu shiga kuma kwanaki masu tsada, Allah ka ba mu lafiyar da za mu bauta maka a cikinta. Allah ka ba mu ikon abin da zai sa mu samu yadda ka a cikinsa. Allah Ubangiji ka hore mu kowa lafiyar da zai iya tsayawa da bautar Allah a cikinsa, wanda Qur'anin sai ya kura bai taba ba har kwana 15 yau ko zuwa 14, to ko 13 lallai ya je karkada Qur'anin sa ya duba. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan kwanaki 10 ƙarshe suka kawo kai yana ƙara zan ɗamara ƙwarai da gaske dan ya zage dantse yayi abin da zai haɗa shi da Allah lafiya. Annabi in yayi haka, kai me ya kamata ka yi? Dan haka ya zama wajibi mu mai da hankali mu nema. Baka da garanti zaka kai baɗi, baka da garanti zaka kai baɗi. In ka bari wannan damar ta ƙwaci baka yi abin da ya kamata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam har addu'a aka yi amsa, duk wanda bai yi abin da Allah zai gafarta masa ba a watan Ramadana har ya fita, in ko ya kuskure ya shiga wuta, kar a dago shi ma bare ya je sauƙi. Annabi ya ce amin. Dan haka ka ja damara. Allah subhanahu wataala ba mu ikon yin ibada karɓaɓɓiya. Allahumma salli ala.